Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannun mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane shahararru ta ɓangarori da dama, musamman abin da yake liƙe da rayuwar Malam Bahaushe. Kamar kullum, sunana Jamilu Baushe, ɗan autan mahalba na garin Katsina, kuma ni ne da nake ta faɗi tashi a cikin wannan tafiya a cikin wannan shafi. Muna miƙa godiya ga mutane wanda suke ba mu ƙarfin gwiwa, suke bibiyan mu, kuma suke ba mu shawarwari, musamman ubangida na Ibrahim Abdullahi Yusuf Dutsen da kuma wani mai gidana da yake zamani Abdullahi, da kuma ainihin akwai Shamsu Falalu Mai Goro. To duk dai da sauran wanda muka kama sunan shi da wanda ba mu kama ba, kowa muna mashi godiya ta irin shawarwarin da kuke ba mu da kuma bibiyar mu da kuke yi. Kamar yadda muka alƙawaranta muku cewa insha Allah za mu kawo muku hira da wannan huska da muka ɗan taɓa muku can baya, wato Muhammad Sani Aliyu Labba Kundum, wanda aka fi sani da Labba Kundum. Yau dai cikin iyawar Allah gashi wannan alƙawari zai cika. Insha Allahu wannan shiri namu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi rayuwar Shantali Allagazu. To ku biyo mu sannu a hankali don jin yadda za ta ƙare. Malam Labbo, mune maka barka da shigowa wannan shafi mai albarka.
To Baushe, jama'a assalamu alaikum. Baushe, barka da aiki.
Malam Labbo, kamar yadda alƙawari ya gabata, mutane suna ta bugo waya, suna ta maganganu a comment section. To yau ga ni ga ka ga su, sai wanda Allah ya yi, ma irin na mai gida na Ibrahim Abdullahi Yusuf Tsamma. Wai Labbo, wane ne Shantali?
To Shantali, kamar yadda mutane suka san shi da Shantalin Katsina Allagazu, ya yi sarkin baka, ya yi aikace-aikace Katsina da yawa. Amma asali sunan shi Muhammadu. Haka aka sa mashi a gidansu, kuma shi ɗan ɗan wani mahalbi ne da ake ce ma Garba na Mantau.
Sunan baban shi kenan.
Sunan baban shi Garba na Mantau. Haka ake ce mashi. Gidansu su bakwai Garba na Mantau ya haifa. Shi Allagazu shine ɗa na biyun ƙarshe da aka haifa.
Daga shi sai auta.
Daga shi sai ɗan auta. Kuma duk 'yan gidansu duka suna da laƙabin Baushe. Ana ce ma kowa Baushe, Baushe.
Ah, to kowa mahalibi ne gidan ko?
Duka gidan mahalba ne. Duka gidan, har mata mahalba ne.
A'a.
Har mata gidan Garba na Mantau mahalba ne.
Haka.
An haihi Shantali Allagazu a Sukuntuni. Wani gari da ake ce ma Sukuntuni.
Jihar ina ne?
Cikin jihar Katsina. Amma ƙarƙashin gundumar ƙasar Kankiya. Sukuntuni take.
Nan gabas ke.
Eh, gabas, amma ta yi kusa da a hanyar Dutsen Ma in za ka shiga da sauri haka da mota. Amma ƙasai ƙasar Kankiya ce. Sukuntuni. Gidan Garba na Mantau yana dama da gidan mai garin Sukuntuni, har yanzu gidan nan. Har yanzu. An haihi Shantali Allagazu a shekara ta 1926. Yana yaro ɗan ƙararrami, baban shi Garba na Mantau yake tafiya da shi halbi. Lokacin akwai tsananin ruƙuƙin daji a wurin.
Akwai kuma namun daji.
Akwai namun dajin da masu faɗan da waɗannan waɗanda ke da sauƙin kisa. Tun yana ɗan ƙaramin yaro, yana da shekara 8 yake kashe su. Kuma mahaifin shi, shi Garba na Mantau, tun a lokacin yake shirya shi. Ka san farauta da halbi ba zai yiwu ba a shirya ka ba. Sai an shirya ka saboda daji, saboda wasu abubuwa da yawa da haɗarurruka. Saboda ita farauta tana da haɗari na gaske. Shi ya sanya daga ruwa sai kuka ba a yin farauta.
Wato sai dai mutum ya tambayi.
Sai an ya sha tambaya sosai ya ƙoshi yake iya farauta, musamman mahalba. Musamman mahalba.
To me ya sanya suka ware su?
Su mahalba sun yi mahi yawancin ɓangaren farauta shiga haɗari. Saboda za ka halbi naman daji ya nufo ka, ya bi ka.
Haka.
Duk naman dajin da ka sani, kuma akwai miyagu ko kuma tsahin aljanu da ke shiga irin wannan dabbobin na daji. To wani za ka halbai, abun na jikin shi, sai ya nufo ka. To in ba tambaya ba shiri, to akwai matsala sosai. Dan mutum zai shiga matsala. Dan ana samu wani daga nan yake shiga hauka.
La hawla wala quwwata.
Wani kuma za ka ga daga nan yake Kwata-kwata dai shi ba mutum ba, shi ba dabba ba.
Ba raye ba, ba mace ba.
Ba raye ba, ba mace ba. Shi yasa farauta tana da haɗari ƙwarai. Shi yasa wa'ancan mutanen na baya sun shirya ƙwarai, sun shirya ma farauta, kuma farauta tana cikin tsari na addinin Musulunci. Addinin Musulunci ya yarda a farauta, musamman irin farautar da masu ɗaukar kere ke yi da masu halbi da masu haƙo. Duk wannan Tarko, yawa.
Tarko kenan?
Duk wannan ya halatta a shari'a. An haihi Shantali Allagaza kamar yadda na faɗi, yadda mahaifin shi na ta tahiya halbi da shi. Ya yi kamar shekara 9 da rayuwa, sai wata rana nan garin Katsina kuraye suka matsa ma cikin garin Katsina. Suna shigowa su yi ɓanna, har suna tone sabuwar kushewa. Suna jan gawai, suna cin abin da suka ci su barta su tai. To rahoto ya kawo ma Sarkin Katsina, Alhaji kanshi Alhaji Muhammadu Dikko, sai ya sa aka yi gangami, aka kirawo a maharauta da mahalba da masu haƙwa duka, ya aka tara su hwada. To sai kahin yayi jawabi, shi Garba na Mantau sai ya zo da ɗan shi, kusan ɗan daga shi sai ɗan auta.
Shi baban Shantali.
Eh, shi ne Allagaza, sai suka zo tare wannan gangami da sarki kira. Da Sarki Dikko ya yi jawabi, ya ce abin da ya sa ya tara su, yana son duk yanda za su su yi ƙoƙari su a kashe waɗannan kurayen duka da ke shigo ma mutane suna ɓanna.
saboda
Har cikin gari sukan shigo su ja awaki. In irin kasan kyawaran da ba wani kyauren kirki ba ne, da kura ta jingina sai ya buɗe, sai ta ciki ta kama cikin akuya ta ja. Ana bugu, da yake mutanen da ba tsoronta suke ba, ana bugu ana waye, ta samu ta ja abin ta kashe. To wannan abin ya tada hankali, sai sarkin ya so a yi maganin abin kada su ƙara matsa ma mutane. To da aka tattara mahalba, sarki ya gama jawabi, duk aka gama abin da ake. To shi dama Sarkin Katsina Muhammadu Dikko ya san Garba na Mantau. To sai Garba na Mantau, bayan kowa ya gama jawabi, sai ce shi na da jawabin da zai. Sai sarki ya ba shi dama. To shine sai ya ce mashi shi ya zo ne don tunda kuraye ne ba wani abu ba ne ba gare shi. Ma'ana ga halbi shi kura ba komai bace ba, eh. Da haka ga ɗan shi, ɗan ƙaramin yaro haka matashi, yana da shekara 9.
Shi ya yi ƙarfin wannan.
Ya yi ƙarfin wannan ƙaramin halbi.
Ba wani Eh, gaskiya ne.
Ya ce ga ɗan shi ya kawo, zai iya. Sai Sarki Katsina Muhammadu Dikko ya ce anya wannan yaro kawai zai iya wannan aiki? Ya ce Allah ba sarki nasara, zai iya. To shi Garba na Mantau aboki ne na halbi na Sarkin Katsina Muhammadu Dikko.
Shi Garba baban Shantali.
Baban Shantali Allagaza. To sai sarki ya aminta, sai aka anshe shi. To bayan mafarautan duk sun tashi, sai ya nemi izini ga sarki a haɗa shi da wani ya gwada mai inda kurayen suka yi ɓanna.
Shi wanda aka kawo kenan, Shantali kenan.
Shi Shantali. Na ɗan tsallake wani abu. Abinda na tsallake, wannan suna da ake ce mashi suna ne Allagazu. Kakashi wadda ta haihi mahaifin shi Babarbara ce. Sai ita ta sa mashi wannan suna Allagazu. Abinda kalmar Allagazu ke nihi da Hausa, barbarci ne. Abinda kalmar Allagazu ke nihi da Hausa shine a yaro ƙosasshe haka, mai lahiya, mai son wanda bai mai son ya ci abinci, yawa, mai son cin abinci. Da barbarci haka kalmar ke
Na gane. To dama dai can jan namiji dai ne.
Yawa, tun yana ƙarami ba. Idan wurin tana mai wasa haka ma a ce tana mai tawaye ne, sai ta dinka tana ce mai Allah gazo, Allah gazo, sai sunan ya bi shi. To shine wannan sunan nashi. To da aka zo sai aka kai shi ga hanyar da suke shigowa gari.
ne inda kura
To shikenan, lokacin da baban shi zai tafi, ya ba shi bindiga da kwari da baka.
Wace irin bindiga ya bashi?
Bindiga tamu ta Hausa.
A daka ke.
A daka, bindiga Hausa. Kuma da ita dama suke amfani gidansu, ya saba da ita. To da ya je ga wuri, sai ya dawo gari, ya zaman shi. Da dare ya yi, kamar yanzu muna iya cewa ƙarfe 9, saboda da wuri suke shigowa kurayen su banna su da sun ji shiru bayan isha'i, Kawa ta ɗauke, sai su shigo.
ta ɗauke.
To sai ya je, da ya je sai ya samu a saman wani icce babba, sai ya hau.
Da bindiga shi da kwari da bakan shi. To gidansu suna da wani shiri ko kuma wani dahi da suke yi. Gidansu suna yin wani dahi na ƙadangare.